Barka da zuwa tashar Tsakar Gida. Babu inda Allah ya ce a so annabi Alƙur'ani, in ji marigayi Sheikh Jafar, ɗaliban Abdul Jabbar sun samu makama. Sanin kowa ne da daɗaɗɗe adawa ke tsakanin Sheikh Jafar Mahmud Adam da Abdul Jabbar Nasir Kabara tun yana raye lokacin ba kafafen sada zumunta da yawaita wayoyi suke wannan ƙalubalantar juna. A yau ɗaliban Abdul Jabbar ɗin sun yi wani abu da Hausawa ke kira bita da kulli dukan kabarin kishiya, inda suka binciko wani tsohon bidiyo da Sheikh Jafar ɗin ke fashin baki akan wani kalami nasa da suka kalubalance shi da shi a lokacin, kan cewa da babu aya Alƙur'ani da ta ce a so annabi. Kamar yadda muka fahimta a bidiyon da suka wallafa mashigarsa a shafinsu, sun wallafa ne da zumma nuna gazawan marigayi Sheikh Jafar wajen kare kansa akan wannan magana. Sai dai kuma idan ka saurari bayanin malamin zaka fahimci yayi magana ta hankali kuma ya fitar da ma'ana a bayyane, wanda sai inda rafaffen ido da kunne kake sauraron shi zaka kasa fahimtar sa. Lamarin ya samo asali ne kan masu da'awar san annabi a baki da ke waƙe-waƙe da kaɗe-kaɗe da raye-raye, amma kuma ba sa yi masa da'a, inda yake nuna yi wa annabi da'a ya fi son shi a baki, domin da'a ita ce tabbaci na soyayya. Inda malamin ya dinga kawo ayoyi da Allah ya umarni da ayi wa annabi da'a, amma babu aya kai tsaye da ta ce a so annabi. Tabbacin da'a ita ce soyayya. Ga dai jawabin malamin.
Shi yasa ne wata magana kwanaki da waɗansu wanda ba sa fahimta daidai ko in sun tashi sauraron zance sai su ji da kunnen hagu banda na dama, suka fahimci ta ba daidai ba. Na ce cikin ayoyin Alƙur'ani a iyakacin ƙaramin ilimin da nake da shi ban ga ba ayar da ta zo ta ce kwaso annabi. Kaga magana ce mai nauyi, amma kuma magana ce ta ilimi. Amma shin wannan na nufin kar a so shi? Ba mai hankalin da zai fahimci haka. Sai in mutum yana da mummunan nufi ya so ya birkita zancen ka ba daidai ba, to sai ya fahimci haka, wannan babu yadda ka iya da shi. Wanda yake kinka sai ka fada ruwa sai ki kaga banza ya tayar mana da kura, ruwa fa ka fada, wannan baya son ka, babu yadda ka iya. Kullul adawati qad turja izalatuha illa adawata man adaka min hasadi. Dukkan kiyayya ana sa ran watan wata rana zai zanto babu ita, sai kiyayyar wanda ya ki ka dan saboda wani dalili na hasada, wannan babu yadda ka iya. Mu koma kan zancen mu, da harshe na ilimi ba harigido ba, da harshe na masu hankali da bayani ba harshe na masu wauta ba. Ba aya da ta zo ta ce ya jama'a ku so shi, saboda ubangijin da ya halicce mu ya san ya masa tattalin da ko ba a ce a so shi ba za a so shi. Idan kai mummuni ka so shi a matsayin ka da mummuni, to kafiran da suka so shi ba, kaga ba wai sun dogara ba ne kan wata aya da ta ce a so shi. To amma ayoyi sun zo so ya fi a ƙirga waɗanda suka ce a yi masa da'a, saboda mai abin da ke gaskata so ɗin shi da da'a. Ko ka ce ina san shi, in baka yi masa da'a ba babu sa, san bai zama gaske ba. Kuma yanzu ko mace ce ka ce kana son ta, ka je ka biya su daki ka auro ta, ka ajiye ta a gida, amma ba ci ba sha ba kiwon lafiya in ba ta da lafiya, ba ruwanka da zumunci dangi iyayenka, ba ruwanka da kowa. Kuma ta kai ka kara kotu, aka ce ka sake ta ko ka sai da ita, ce wallahi alƙali ba zan iya rabuwa da ita saboda ina bala'in santa. Alƙali zai ce ƙarya kake, kana son ta ka bar ta tana kwana da yunwa, ka bar ta ba ta da lafiya baka ji kanta ba, ka bar ta saboda dalilan da suke nuna so din kai ba a gani ba tattare da kai. Da haka lokacin da mutum ya ce ina son manzo Allah, sai aka kalli alamar shi ya mutu da'a ko kuwa. Shi yasa sai Allah yake magana da'a. Qul ati'u Allah war rasul, ati'u Allah war rasul, fa in tawallaw fa inna Allah la yuhibbul kafirin. Ya ayyuhallazina amanu ati'u Allah wa ati'u rasul wa ulil amri minkum. Kaga ati'u Allah wa ati'u rasul wa man yuti Allah war rasul fa ulaika ma allazina an'ama Allah alaihim min an-nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Man yuti ar-rasul faqad ata'a Allah. Man yuti ar-rasul faqad ata'a Allah. Wa ati'u Allah wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu wa tadhhabu rihukum wasbiru inna Allah ma'as sabirin. Ya ayyuhallazina amanu istajibu lillahi wa lirrasul. Istajibu lillahi. Ko an sa kiran da manzon Allah yake muku, shela da kururuwa da yayi cewa alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidina, ko an sa masa istajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum, idan ya kiraye ku zuwa ga abin da rayuwarku ne. Wa'lamu anna Allah yahulu bainal mar'i wa qalbi wa annahu ilayhi tusarun wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu in kanu mu'minin. Qul ati'u Allah wa ati'u ar-rasul Fa in tawallaw fa inna ma alayhi ma hummila wa alaykum ma hummiltum wa in tuti'uhu tahtadu wa ma 'ala rasuli illa al-balagul mubin. La tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi, la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi, la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum. Ana ayoyin suna da yawa, ku so shi, ku bi shi, ku makalkale ma sunnarsa, ku yi masa da'a cikin abin da ya muku daɗi ko wanda bai muku daɗi ba, cikin abin da kuke so ko wanda ba kwa so, cikin abin da ya saba wa shugabannin ko ya yi daidai da abin da suke so, ku bi shi, ku yi masa da'a. Kaga da'a ita ce babbar alama ta ina son annabi. Wallahi tallahi, dukkan wanda ya ce yana son manzon Allah baya masa da'a, da a wasa ƙarya yake yi, ko da yayi baiti dubu so dubu ƙarya yake yi. Da'a ita ce. Kuma na ce da su, a cikin sahabbai suna da yawa, kaddara ba wani sahabi a duniya sai waɗanda suka je yaƙin Badar, misali 310. Kaddara ba wani sahabi sai wanda suka bai a Ridwan 1400. Ka ce wannan shine the highest number na sahabbai, number ta ƙarshe daga ita sai a yau ƙasa. To a cikin su kuma idan muka bi tarihin cikin mutum 1400, dawa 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 ne suke da kasida sai ba annabi? To balantana ba waɗannan da ya kaɗai sahabbai ba. Sahabbai za su kai 100,000, za su kai 200,000. Akwai wanda tsakanin shi da annabi kawai a hajjatul wada, kafin nan bai taba ganin shi ba, daga nan bai sake ganin shi ba har ya bar duniya. Kuma sunan shi sahabi, tunda ya ga annabi ya yi imani da shi kuma ya mutu kan imani bai yi ridda ba. Sunan shi sahabi. Illa iyaka wanda suke dab da annabi sun fi shi falala, tunda ba ɗaya suke ba wajen falala. La yastawi minkum man anfaqa min qabl al-fath wa qatal, ba daidai suke ba. La yastawi al-qa'iduna min al-mu'minina ghayr uli ad-darr wal mujahiduna fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim, faddala Allahu al-mujahidina bi amwalihim wa anfusihim ala al-qa'idina daraja, wa kullan wa'ada Allahu al-husna, wa faddala Allahu al-mujahidina ala al-qa'idina ajran 'azima. Ba ɗaya suke ba, amma tare da haka sunan shi sahabi. To a ce cikin mutanen da sun kai 100,000 ko sun kai 200,000, amma wanda suka shahara da baitin waƙa da suka yi wa annabi suka yabe shi, Hassan bin Sabit. To daga nan fa Abdullahi bin Rawaha, to daga nan fa Al-Khansa, daga nan fa sai wa? Sauran da ba su taɓa yin baitin waƙa ba suna son annabi ko ba sa son? Amma ga waɗannan guda uku, kuma waɗannan guda uku da lissafa, ko Abdullahi bin Rawaha ko abin nan zai abin nan Hassan bin Sabit, kuma ko cikin wasu sahabbai duk wanda za ka kawo wanda ya shahara da waƙa, ba sa cikin guda hudun da manzo Allah ya ce alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa'ir rashidin, ba sa cikin goman da aka yi musu albishir da aljanna. Ko shakka babu suna cikin sahabbai, suna da farala. Amma hikimar da ke cikin nan, darasin da mai hankali kamata ya ɗauka, ashe baitin waƙa ba shine abin da ake yin shuhura da shi ba, ake yin fice da shi wajen ƙaunar annabi. A'a, da'a, biyayya shine babban abin da ake fice da shi wajen lalle wani masoyin annabi. Abin da duk yake yi yana kwatanta rayuwarsa da annabi, yana ƙoƙarin yayi koyi da annabi. Wannan shine hakikanin soyayya. Amma ka baitin waƙa guda 1000 kuma ka saba hadisan manzon Allah 1000, to me amfanin ka? Me amfanin baitin waƙar ka? Kuma cikin baitin waƙar ma baka dora cikin sikelin Allah ya ce manzon Allah ya ce ba. Waɗansu akwai shirka, waɗansu akwai guluwi, waɗansu akwai abubuwa da suke munana ladabi ne tsakaninka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Jahilta sunna ya gadar maka haka. To don saboda haka ya kamata a yi hatara. A'a, ita ce alama ta farko cikin alamomi na san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan abu na biyu, alama ta biyu, ta'azimuhu wa tawqiruhu, girmama annabi, jin girman sa a zuci.